Hausa abar alfaharinmu.
A labaran namu na daren yau, gwamnatin tarayya za ta yi dashen bishiyoyi biliyan 20 kafin shekara da 2030. Ƙungiyar ƙwadago za ta soma tattaunawa akan sabon tsarin albashi a Najeriya. Hukumar da ke kula da harkokin jiragen ƙasa ta tabbatar da ceto fasinjoji biyo bayan gocewar jirgin ƙasa a jihar Delta. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci da saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran duniya. Sunana Tafawa Hamza Mayo. Barkanku da kasancewa da tashar NTA Hausa. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin dashen bishiyoyi biliyan 20 kafin shekara ta 2030 domin magance matsalolin ɗumamar yanayi da sauran ababen da muhalli ke fama da shi a dalilin rashin bishiyoyin. Ministan Muhalli Balarabe Abbas Lawal ne ya sanar da hakan a yayin bikin Ranar Muhalli na Duniya. Wakilin NTA Charles Alpha ya ruwaito cewa Najeriya na asarar dubban hektoci na daji a duk shekara a dalilin saran bishiyoyi kana da sauran abubuwan da ɗan adam ke gudanarwa a dazuka. Minista Balarabe Abbas Lawal ya ce da dashen biliyoyin bishiyoyi zai taimaka wajen magance matsaloli da saran bishiyoyi ke wa muhalli. Baya ga haka, ya ce albarkatun daji za su dawo da kuma samar da sabbin dabaru na zamani domin amfani da albarkatun dajin wajen samar da aikin yi. Za a kuma yi haɗin gwiwa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran cibiyoyin da abun ya shafa domin tabbatar da cimma wannan buri na dashen bishiyoyi sama da biliyon 20 kafin shekarar ta 2030. Ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC sun tabbatar da cewa za a soma tattaunawa watan Yuli mai kamawa domin zayyana sabon tsarin albashi a Najeriya. Ga wakilinmu Umar Kudan da ƙarashin labarin.
Wakilan ma'aikatan sun bayyana haka ne a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da aka gudanar a gefen taron ƙwadago na duniya karo na 114 da aka yi a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Ƙungiyoyin ƙwadago sun yaba da yadda gwamnonin jihohi suka fahimci cewa mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da ake biya a halin yanzu ba zai iya biyan muhimman buƙatun ma'aikata ba. Sai dai sun buƙaci gwamnonin kada su yi gaggawan ayyana sabon adadin kafin a bi hanyoyi da suka dace na tattaunawa. Ma'aikatan sun yaba wa gwamnatin tarayya da dawo da biyan kuɗaɗen giratuti ga ma'aikata da suka yi ritaya, amma kuma sun buƙaci gwamnati da ta tabbatar an biya dukkan wasu bashin kuɗaɗe da ma'aikata ke bi. Ƙarshen rahoton kenan.
Hukumar da ke kula da jiragen ƙasa ta ƙasa ta tabbatar da ceto waɗansu fasinjoji biyo bayan gocewar jirgin ƙasa a jihar Delta. Ga wakilin namu da Ilau Ahmad Umar Kudan da ƙarashin labarin.
Sakataren reshen ƙungiyar Red Cross na jihar Delta, Charles Arinemo, ya tabbatar da cewa jami'an sa kai na ƙungiyar ta Red Cross sun isa wurin da haɗarin ya faru cikin gaggawa domin fara ayyukan ceto tare da haɗin gwiwar ma'aikatan layin dogo, al'umman yankin da sauran masu ruwa da tsaki. A halin yanzu ana kwashe fasinjoji da haɗarin ya rutsa da su zuwa garin Abo domin sauƙaƙa musu ci gaba da tafiya zuwa wuraren da suke son zuwa. Yayin da waɗanda suka samu raunuka aka gaggauta kwashe su ta motocin asibiti na gwamnati, kuma a yanzu haka suna samun kulawa na likitoci a babban asibitin Abo. Ƙarshen rahoton kenan.
Kafin labaran su ci gaba, bari mu ɗau waɗannan saƙonnin.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Don Allah Aisha, rabbani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne.
Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki, babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace. Su suka duba Habibu ma sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke. Ku amince da nagartar aikinsu. Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta doke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da hannu.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan domin ku faɗaka ku amfana. Barkanmu da dawowa. Bayan kammala ayyukan hajji, masu ruwa da tsaki ayyukan hajji da ke jihar Kano sun yaba wa hukumar da ke kula da ayyukan hajji na jihar bayan tabbatar da ganin an sauƙaƙa wa alhazan jihar gabatar da ibadar ta hajji. Daga Makka ga Abdullahi Mustapha da ƙarashin labaran.
Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa da hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi su ne ke gudanar da hidimar aikin hajji a Najeriya, yayin da hukumar ta ƙasa ke kula da ciyarwa da masaukin alhazai a Madina. Hukumomin jihohi su ne ke kula da irin wannan ayyuka a Makka. A jihar Kano misali, an samar da gidaje takwas domin saukar da alhazai 3,616 a birnin. Jihar ta kuma ɗauki wani kamfani wanda ke samar da abincin safe da na dare, baya ga ma'aikatan lafiya da aka turo domin kula da alhazai da ba su da lafiya kuma ake ba su magunguna kyauta. Ziyarar gida zuwa gida da Amir Alhaji kuma Sarkin Gaya Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya gabatar da 'yan tawagarsa da nufin tantance ingancin ayyukan da ake gudanarwa da kuma Fahimtar matsalolin da ke buƙatar gyara.
An yi kuka akan tafiya, sun kawo mota. An yi kuka akan kaza, sun yi maganin kaza. Suna ta bibiyar mu su ji meye matsalolinmu su magance mana. Muna godiya matuƙa.
Amir Alhajin da sauran 'yan kwamitin aikin hajjin na jihar Kano sun bayyana wannan bayani daga alhazai a matsayin sakamakon jajircewa da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wajen ganin cewa aikin hajjin ya tafi cikin nasara.
A ci gaba da zama da haƙuri, a ci gaba da yin ibadu da addu'o'i har lokacin da layi zai biyo kanmu mu koma gidajen mu sami iyalinmu lafiya.
A yayin da Aminu da sauran alhazan Kano ke jiran komawarsu gida Najeriya, Amir Alhajin ya ba su tabbacin cewa za a ci gaba da kula da walwalarsu har zuwa lokacin da za su tashi. Daga Makka, Saudi Arabia, Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Hukumar gidan talabijin ta NTA da ke Katsina ta karrama Hassan Ɗahiru Malumfashi a matsayin jajirtaccen ma'aikacinta na watan da ya gabata. Daga Katsina ga rahoto akan hakan.
An zaɓi Hassan Ɗahiru Malumfashi a matsayin ma'aikaci mafi ƙwazo na watan Mayu na shekarar 2026 a NTA Katsina. Ya samu nasarar ne bayan doke sauran mutum shidda da aka zaɓa daga sassa daban-daban na gidan talabijin ɗin, sakamakon tantance ayyukansu, jajircewa da kuma ƙwazon aiki. Babban manajan tashar Muhammad Lawan Baba tare da ma'aikatan tashar sun bayyana lambar yabon a matsayin wata hanya ta girmama ƙwarewa, ƙwazo da sadaukarwa wajen aiki.
So yana daga cikin mutanen da suka ba wa NTA Katsina gudunmawa da goyon baya wajen kaiwa ga nasarar take ciki. Duk inda ka taba a cikin harkokin NTA ɗin za kamar da gadansa a ciki, ko ina ba inda bai shiga ba.
Jajircewa da kyawawan halaye suna cin kai mutum ga nasara. Ba kome ne ya ja Malam Hassan ya kai ga haka ba, face kyawawan halayyar shi.
A saka Allah, Hassan Ɗahiru yana da discipline sosai. Saboda tun da na zo gidan nan ban taɓa jin an kama Hassan Ɗahiru ko da wani laifi ba tsakanin shi da shugabannin shi.
Ko da ba a NTA ba a gane an karrama ka irin abu makamancin wannan ba, daman abin tsakaninka da mahaliccinka ne. In baka gan shi a nan ba, za ka gan shi a can.
Da yake jawabi bayan karɓar lambar yabon, Hassan Ɗahir Malumfashi ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da shugabanci da ma'aikatan gidan talabijin na NTA da ke Katsina bisa karramawa da goyon baya da suke bashi. Ya kuma yi alkawarin ci gaba da gudanar da aikinsa cikin aminci da jajircewa tare da ba da gudunmuwa wajen ci gaban tashar.
Wannan award na sadaukar da ita ga dukkanin abokanan aiki, saboda ita dai talabijin teamwork ce, sai wannan da wani da wani sun haɗu sannan ake yin nasara. Sannan ga shi shugabanmu, wato general manager mu Muhammad Lawan Baba, gaskiya wannan al'amuran ci gaba wanda shi kanshi wannan award na daga cikin al'amuran ci gaba da ya kawo, ba wai faruwa suka yi haka kawai ba, ya tsaya ya yi tsare-tsare kuma ya yi planning mai kyau.
An haifi Hassan Ɗahir Malumfashi a ranar 2 ga watan Agusta na shekarar 1982 a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. A halin yanzu shine manajan sashen shirye-shirye na gidan talabijin na NTA da ke Katsina. Ƙarshen fasarar rahoton kenan.
Ministan harkokin ƙasashen waje Bianca Ojukwu ta ce Najeriya ta gama shiryawa domin kwaso 'ya'yanta da ke ƙasar Afirka ta Kudu bayan zanga-zangar ƙyamar baƙi na ci gaba da tsamari a ƙasar. Minista Bianca Ojukwu ta ce buƙatar 'yan Najeriya na son barin Afirka ta Kudu na ƙara yawaita, da haka gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba don ganin an kwaso su daga ƙasar ta Afirka ta Kudu. Ministan ta kuma nuna rashin jin daɗinta da yadda ake yayata cewa mafi yawan 'yan Najeriya Afirka ta Kudu na zama ne ba bisa ƙa'ida ba. Ta kuma ce yadda gwamnatin Afirka ta Kudu ke soko-soko da batun na zanga-zangar ƙyamar baƙi abu ne da ya saɓawa hulɗar diplomasiya a duniya baki ɗaya. Da haka ta buƙaci gwamnatin da ta ɗau ƙwararan matakai da kuma tabbatarwa 'yan Najeriya da ke can cewa Najeriya tana dukkan mai yiwuwa don ganin cewa an kare su da kuma dawo da waɗanda ke buƙatar dawowa gida. Yanzu lokaci ne da za mu leƙa fagen wasanni.
Gasar Polo ta 2026 United Nations Children Fund Charity Shield da aka gudanar a Kaduna ta zo ƙarshe ne cike da ƙayatarwa a filin Fifth Shaka Polo Club, inda ƙungiyoyin Golden Brickmo da Ɗan Marna Suka zama zakarun kofunan da aka fafata. Golden Brigmore ta lashe kofin UNICEF bayan da ta doke Profile Polo Team da ci 5-4 a wasan ƙarshe. A gefe guda kuma, Ɗan Murna Oil and Gas ta lashe kofin Access Bank bayan da ta doke Mangal Polo Club da ci 9-6 a wasan ƙarshe.
Gaba ɗaya dai, maƙasudin wannan gasa kasancewarta ta farko shi ne a saka wa yaran da ƙoƙarin da suka.
Gasar ta zo ƙarshe ne bayan mako guda na wasannin polo masu ƙayatarwa a Kaduna, inda ƙungiyoyin da suka yi nasara suka nuna bajinta da ƙwarewa a duk tsawon gasar, lamarin da ya ba su damar lashe kofunansu cikin cancanta. Ma'aruf Ibrahim daga fagen wasanni.
To bari mu gayyaci Aisha Mai Gari Kanna da labarin ƙasashen ƙetare. Aisha, gare ki.
To madalla Tafawa Hamza Mayo, ga labarin ƙasashen ƙetare, sunana Aisha Mai Garkanna. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana matakin ƙarshe na cimma yarjejeniyar zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Wannan da sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
Shugaba Trump ya ce ɓangarorin biyu da abin ya shafa sun kai matakin ƙarshe na kammala abin da ya bayyana a matsayin yarjejeniya mai matuƙar kyau, yayin da yake ganawa da manema labarai bayan dawowarsa daga wasan ƙarshe na gasar ƙwallon kwando ta NBA. Da aka tambaye shi lokacin da ake sa ran kammala yarjejeniyar, Shugaba Trump ya jaddada cewa hakan zai ɗauki kwanaki 2 zuwa 3 ne kacal. Haka kuma mahukunta sun kwashe ɗaruruwan mutane daga gidajensu da ke bakin teku a babban birnin ƙasar New Zealand a ranar Talata, bayan da igiyoyin ruwa masu tsayin mita 11 suka dinga bugun gaɓar tekun. Magajin garin Wellington, Andrew Little, ya ayyana dokar ta ɓaci gabanin isowar manyan igiyoyin ruwa ga mazauna yankunan bakin teku, inda aka tura jami'an 'yan sanda domin tabbatar da cewa mutane sun koma wurare masu tudu da kuma tsaro. Haka kuma jami'an tsaro sun kafa shingaye a hanya a manyan tituna da ke kewaye da yankin domin hana mutane kusantar gaɓar tekun. A wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kai wata ziyara da bai saba kaiwa ba zuwa ƙasar Koriya ta Arewa, inda ya bayyana aniyarsa ta ɗaga dangantakar ƙasashen guda biyu zuwa wani sabon matsayi yayin ganawarsa da Kim Jong-un. Ziyarar Xi zuwa birnin Pyongyang ita ce ta farko tun shekara ta 2019, kuma ta zo ne bayan da ya karɓi baƙuncin shugabannin duniya da dama a birnin Beijing, ciki har da shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaban Rasha Vladimir Putin. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaka kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Tafawa Hamza Mayo, gare ka.
To an gaishe ki, Indo. To koya rahoton yanayi zai kasance a gobe idan Allah ya kai mu 10 ga watan Yulin 2026? Ga rahoton yanayi. To madalla, za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Hausa a shafukan sada zumunta Facebook, YouTube, Instagram da sauransu. A madadin kowa da kowa, Tafa Hamza Mayu ke cewa a ci gaba da kallon tashar NTA Hausa.